وما نرى لكم علينا من فضل.
Nuhu, wanda suke binka, mu ba mu ga fifiko tsakaninmu da wanda suke binka ba. Masu garuwa, masu ɗibo ruwa, 'yan garuwa, masu jima, sai masu ɗinkin takalma, sai waɗanda ba sana'ansu wanda ba, wato ko za su yi kuɗi ba za su yi kuɗi da wuri ba. Nuhu shine wanda suke binka ba, ko za su yi kuɗi ba za su yi kuɗi da wuri ba. Don haka 'yan garuwa, masu jima.
بل نظنكم كاذبين.
Kai Nuhu, da kai da mutanen ka ma, bal nazunnukum kadibin. Nuhu, kai ƙarya ma kake yi, kai Allah bai aiko ka ba ma, kai ba annabin Allah ba ne. Me ya faru?
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون.
Ƙara sai annabi Nuhu ya ce musu, ya qaumi, ya ku mutane na, ara'aytum, ba ku gani ba, in kuntum ala bayyinati, in ya kasance ya bayyana a gare ku, wato min rabbi, ba ku ga abin da Ubangiji ya bani ba daga Ubangiji, rahmatan min indi, wato min indi, wato Ubangiji ya bani rahama daga gare shi. Fa ummiyat ay kufiyat, ya bace, alaikum, a gare ku. Anulzimukum, wato zan tilasta muku, wa antum laha karihuna, alhalin ba ku so, za mu tilasta muku, zan tilasta muku ku karɓi addinin nan. Nuhu sai ya gaya musu wannan magana. Me ya faru?
ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون.
Wa ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, la as'alukum alaihi ajran, ko?
لا أسألكم عليه مالا.
La as'alukum alaihi mala, wannan wa'azin da nake muku malam, ban tambaye ku ku bani lada ba, ban tambaye ku ku bani jinga ba, ban ce in na faɗi magana kalma ɗaya ku biya ba, belle kalma biyu, belle kalma uku, ko kuma yawan wa'azin da zan yi a sati ko a mako ko a wata ko a kwanakin da zan yi wa'azi in ce ga harajin da na sa muku, zan yi taxin ɗinku cewa duk wanda na yi musu kaza su bani kaza, ban ce muku ba.
إن أجري إلا على الله.
Idan ina neman lada, in ajariya illa Allah, in ina neman lada Allah nake nema ya bani.
وما أنا بطارد الذين آمنوا.
To sai suka komo suna wani magana, sai suka ce to Nuhu, yanzu mun fahimce ka, eh gaskiya baka ce mu baka kuɗi ba, kuma gaskiya mun fahimce ka, lalle talakawa ne suke bin ka, mun fahimce ka Nuhu, gaskiya ne baka sa mana wani wato jinga cewa duk abin da muka faɗa sai wato ka faɗa mana sai mun biya ka ba, mun yi mun fahimce ka. To amma mu yanzu abin da muke so, ka kori waɗanda suka yi imanin nan, waɗannan saboda suna tsami, suna datti, zafin rana, masu aiki ne masu wahala, don haka abin da muke so da kai ka kore su. Wannan sai suka bashi, suka ce mishi in kana so mu shigo wannan addini, to kuma addinin musuluncin nan bai yadda ba don mata ta zo ba ta saka kaya, ba ta saka Holland a jikinta ba, in ta yi sallah wai ba za a karɓa ba, ko ta yi azumi ba za a karɓa ba, ko in ta yi nafila ba za a karɓa ba. A'a, shi addinin musulunci baya son ka zauna da najasa ne. Kai ko a ce mata tana haila, in ta ɗaga hannu ta yi addu'a Allah zai karɓa. Kun gane? Idan fitsari ne na yaro ya taɓa na baha a yayyafi, fa in tabassamahu bil qurbi, amma in ya taba ya fantsama duka tufafin gaba ɗaya, gusula saubu kulluhu, ta wanke tufafin duka. Amma addinin musulunci bai ce wannan ta fito don babanta talaka ne, a'a, a ce wai ba za a karɓi addinin su ba. A'a, shi addini abin da yake dubawa, da wanda ya saka ta saka Holland, da wanda ta saka Balisco, da wanda ta saka abun na gezna wato zani, Da wanda ta saka ainihin wato zani ɗin roba, da wanda ta saka ainihin alawayo, da wanda ta saka godo, da wanda ta saka zani mai saƙi, da wanda ta saka hijabi mai tsada, wannan kuma ta saka hijabi roba, duka wannan abin da Allah yake dubawa, Allah yana duba zuciya ne.